Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 35. A wata Ansar ya zauna, Bobo ya fita da yar jaka yana kallo. Yana kallon sai isa wajen wata black color ɗin Jaguar X da ke fake a parking lot. Gabaki ɗaya gilasan motar masu duhu ne. Bobo ne kwankwasa gilashin mamallakin motar ya buɗe masa ya shiga. Ya share lokaci mai tsayi kafin ya fito rataye da jakar a kafaɗa. Ya buɗe ƙofar ɓangaren sa ya zauna ya miƙa wa Ansar jakar. Iya kamar ba zai karɓa ba, daga bisani ya karɓa. "Buɗe ka ga abin da ke ciki," Bobo ya umarce shi yana ƙoƙarin ya ja motar. Nan suka fice daga hotel ɗin. Har suka yi tafiya mai nisa Ansar bai buɗe jakar ba. "Na ce ka buɗe ka ga abin da ke ciki mana," Ade ya faɗa yana kallon Ansar ta wutsiyar ido. Buɗewa Ansar ya yi, dala Amurka ce shimfiɗe, bai razana ba ko kaɗan domin ya saba ganin fiye da su. Wani yawu ya haɗiya ya ce, "Na gani," muryar shi a sanyaye. Traffic ne tsaye da su kamar an ce Ansar ya waiga abun sai ga Prado ɗin Daddy tsaye. Gaban shi ne ya faɗi. A rikice ya kalla Ade ya ce, "Bobo, ga Daddy na can. Ka bisa a baya, ina son ganin shi." Kafin Ade ya yi magana har traffic har ya sake su, da ƙarfi ya fuzi mota ya bi bayan su. Hanyar da suka ɗauka ya tabbatar wa Ansar da gida suka nufa. Suna shiga gida kafin gateman ya rufe gate sa Ansar na isowa. Ba tare da Ansar ya jira Bobo ya ƙarasa parking da ya fito. Daidai bodyguard ɗin sun buɗe wa Daddy ƙofa, yana fitowa ya tozali da Ansar tsaye ya harɗe hannayen shi yana kallon shi. Ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske Daddy yayi. Da Ansar yana kusa da shi da ba abin da zai hana shi ya ji. Ji yake kamar ya rungume ɗan nashi, tsabar zafin kai da kafiya irin ta Daddy ba zai bar shi ba. Sai kawai ya kawar da kai ya nufi cikin gida. Ansar ne ya bi shi da sauri kamar zai kife ce, "Daddy, dan Allah ka tsaya ka amsa ko da gaisuwa ta ne." Cak Daddy ya tsaya, Ansar ya isa gaban shi ya zube ya kneel down ya langabe kai. Idanuwan shi ne suka ciko da hawaye. "Daddy, na yi kewar ku. Dan Allah ba dan ni ba Daddy, ka yi haƙuri ka yafe min, ko ba za ka bar ni na dawo gidanka ba. Ka ce ka yafe min." Rabawa Daddy ya ta gefen shi zai wuce, Ansar ya miƙe sha gaban shi ya rungume shi ya sa kuka. Karo na farko da Daddy ya ji tausayin shi ya kama shi. Shi ya sa ya bar shi ya ji ɗumin jikinsa, daga bisani ya yakice shi ya shige cikin gidan da sauri. Ansar bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake bin bayan Daddy, kusan lokaci ɗaya suka shigo main falo. Mom ce da ta fito da kicin ta hango Ansar tsaye a tsakiyar falo. Daddy yana aika mishi mugun kallo. "Mom," Ansar ya faɗa cikin sarƙewar murya. Idanuwan Mom ne ciko da hawaye, sam ta manta da wani Daddy da ke tsaye yana muzurai. "Boy," ita ma ta kira sunan shi, a ta ware mishi hannaye, da gudu ya ƙarasa wajenta. Ya rungume ta, ya saki sautin kuka. Ita ma kukan ta saki. Da gudu Basma da Nadiya suka fito suna arba da Ansar, su ma suka ruga suka rungume shi. Sai da suka gama koke-koken su, Daddy ya gyara murya ya kalli Ansar, fuskar sa a ciki. Ya ce, "Da farko ban yi niyyar kowace irin magana ta haɗa da kai ba, domin tun daga ranar da ka bijire min na cire ka a jerin 'ya'yan da na haifa. Ka yi gaggawa fitan min da gida. Muddin kana so na yafe ma sai ka aikata abin da na saka ka. Idan ba za ka iya ba ka sake kusanta a halina." Mom ce ta matsa kusa da Daddy, kuka take kamar ranta zai fita. Muryar ta ba ta fita sosai saboda kukan da ya ci karfinta. Ta ce, "Ni kan na gaji da wannan makauniyar biyayya da nake maka. Na gaji da cutar kaina da yarana da nake yi, na gaji da wannan bakin mulkin naka, controller. Dole ɗana ya dawo gare ni, idan kai rashin sa baya damun ka, ni yana damuna. Dama can ba damuwa kai da 'ya'yanka ba, neman duniya kawai ka saka a gabanka." "Ke Fati," Daddy ya daka mata mahaukaciyar tsawa ya nuna ta da yatsa. Cikin hargowa ya ce, "Kar ki sake ki kawo min raini. Boy ɗin da kike magana a kan shi ɗana ne, jini na ne shi. Kuma na fi son shi da sauran yana, amma ya bijire min. Ya fifita mata a kanmu. Ba ni ba shi har sai ya saki wannan yarinya. Idan kika nace akan lalle sai ya dawo gidan nan, hakan yana nufin ke ma zaki bi shi. Ban haifi ɗan da zai ƙi bin umarni na ba. To sai Sai me dan na bar maka gidanka? Ai garan da bar maka gidanka da wannan bakin cikin da nake kunsa. Ba tun yau ba kake nuna min iko akan 'ya'yana. Ba wacce ta isa ta kawo saurayi a gidan na matsayin zaɓinta, sai dai kai ka nemo ra'ayinka ka aura musu. Suna so ko ba sa so, kai ba damuwarka ba ne. Muradinka kawai da 'ya'yanka kar su auri talaka. Da kasancewa gara talaka sau dubu da kai, domin ya fi ka wadatar zuci. A kulli yaumin kai hangen wanda ka fi wadata, wanda ka fi wadata kake yi, ba na ƙasan kake hangowa ba. Burika ka tara da yawa na san abin duniya, ka sani kan na gaji da mummunar ɗabi'arka. Mutuwar tsaye kwantarola ya ko a mafarki aka ce Fati za ta rufe ido ta wanke shi haka ba zai yarda ba. Tun tana ganiyar ƙuruciya bai taɓa faɗa ta mayar mishi da martani ba sai yau. Sosai ya suka ya kalle ta da jajayen idanuwansa masu kama da barkono, ce wallahi wallahi muddin boy yana auren Anas ba zai da gidan nan ba, sai dai ki tattara kayan ki bar min gidana. Fakat na gama magana, ko ban ga uban da ya sai sauya min ra'ayi ba. Idan kin tashi tafiya ki fi ruwa gudu. Kai kuma ya juya wajen Ansar da ke tsaye yana kallon ikon Allah ya ce wannan shine kashedi na na ƙarshe da zan maka. Kar ka sake zuwa gidan nan, ka nisanta kanka daga gare ni. Yadda ka nuna min ka isa da kanka, ka je ka ci gaba da rayuwarka. Tsawon shekaru 38 ina tare da mahaifiyarka, sa'in saba da taɓa shiga tsakanina da ita ba sai a kanka, har tana kirarin za ta bar gidan nan. To sai ka yi murna idan ka zama sanadiyar mutuwan auren uwarka. Ba an sa kaɗai ba ta su basu masu tsorata da furucin daɗi na ƙarshe. Ko ina na jikin Ansar rawa yake da ƙyar ya jarumtar furta ka dubi girman Allah ka yi haƙuri daɗi. Kada ka hukunta mom da laifin da ba ita ta aikata ba. Daga yau insha Allah kafata ba za ta sake takowa gidan nan ba. Ya juya wajen mom ya ce mom kada ki tafi, ki zauna a gidanki. Mutuwa kaɗai ta isa ta raba ki da gidan. Ki ci gaba da biyayyar da kike ma daɗi, wata rana za ki ga amfaninta. Yana ƙarasa magana ya juya da sauri ya nufi ƙofar fita. Yana jin sautin kukan mom da su basuma sai ya ji duk ya tsani kanshi. Da ƙarfi ya buɗe ƙofar mota ya shiga. Za mu tafi Bobo, ba na son ko sakan ɗaya na ƙara yi a gidan nan. Umarninsa Bobo ya bi kai tsaye gidan shi ya nufa. Amin falo Ansar ya zube yana kuka kamar mace. Bobo yana lallashin sa da ƙyar daina kukan. Wani irin tukuki da suyar zuciya Ansar yake ji. Wani irin uba ne Allah ya haɗa shi da shi? Wannan ai rashin tausayi da imani ne. Ina dajin shi ya samo su? Bobo ne ya miƙe ya nufa firij ya buɗe ya ciro kwalbar barasa irin masu baƙar tsadan nan, yanayin su kamar na lemo, ya zube sa kan center table ya koma ya ɗauko kof. Ya zauna ya ɓalle murfin ya cika kof tab. Sai tururi yake yi. Ya kai bakinsa ya kurɓa ɗaya zuwa uku ya shanye. An ne ya ɗago idanuwansa wanda suka yi jajir yayin da jijiyoyin kan suka tashi raɗau. Ya ce Bobo zuba min lemon nan na sha. Wani irin zafi nake ji a maƙoshina. Mace wurin daɗi ne ya ziyarci Bobo, hannun shi har rawa yake ya cika kwafin miƙa wa Ansar. San Ansar bai kawo ran shi giya ba ce. Yana karɓa ya yi ya kurɓa, ya mata kurɓa ɗaya, maimakon ya ji sanyi sai ya ji ɗaci da zafi sun ziyarci maƙoshinsa. Tare ne ya turnike shi tsabar mugunta yaron ta Bobo sai ya ƙara cika kwafin miƙa masa. A lokacin Ansar ya fara ganin dishi-dishi a idanuwansa. Wannan ne ba Bobo damar ɗora masa barasa a cikinsa sosai. Daga zaune Ansar ya fara layi ya zube ƙasa yana wani irin gurnani a da surutai. Abin da sabon shiga. Yayin da Bobo ya ɗauki waya Ansar ya kwashe lambobin Anal sannan ya ci gaba da tiltilawa cikinsa barasa. Allah ka tsare mu da faɗawa tarkon mugun aboki. Amin summa amin. Mun kuwa na ganin Ansar ya fita ya taima daji mugun kallo, da haka bata sake cewa kuma ba ta nufi bedroom ɗinta ta shiga fitowa da kayanta daga wardrobe tana watsa su akan gado. Wasu da Nadiya sai haƙuri suke bata suna kuka. Nadiya ce ta ɗauki wa ta kira Siya Abida ta sanar da su abin da ke faruwa. A rikice kowace ta nufo gidan. Zuwan su ya sa gidan ya ƙara hautsinewa da koke-koke. Da ƙyar suka lallashi mom ta fasa tafiya. Ta kalli 'ya'yanta da kuɗaɗɗun idanuwanta ta ce a wannan karan zan sa kafar wando ɗaya da kwantarola. Dole bai ya dawo gida. Na gaji da wannan mulkin mallaka ta sa mutum sai ka ce babu zuciya a kirjinsa.
Ɓangaren Anar, tun bayan fita Ansar take jin faɗuwar gaba lokaci-lokaci, ga wata irin kasara ta lulluɓe ta. Dawowa ta falo ta kunna kallo ko zai ɗebe mata kewa. Ƙararrawar da ake buga a ƙofa ne ya dame ta, da alama baki ne yadda ake bugawa. Dan na ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Tashi ta aka salanta ta nufi ƙofa, tana buɗewa ta tozali da su. Tun aurenta da Ansar bata sake saka ta ido, bata sake saka ta ido ba. Faɗuwa gabanta ya sakamakon mugun kallon da suke watsa mata. Ya huta haɗiye cike da tsoro, muryar tana rawa ta ce, "Sannun ku da zuwa ya Zora. Ku shigo mana, kun yi tsaye kamar baki." Lubi ce ta yatsa na fuska ta kalli Zora ta ce, "To, ki ji wani sabon iskanci. Wai mu ba baki ba ne, lallai wannan 'yar matsiyatar ta samu gidan zama. Bar ta kawai Libiyuti, yau za ta yaba wa aya zaƙinta, za ta gane ba gatse ta mana ba, mu ba baki ba ne." Ta mai da ganin ta wajen Ansar. Ta mai da ganin ta wajen Anal, ta nuna ta da yatsa. "Burinki ya cika Anal, kin shiga kin fita kin raba ni da ya Ansar. Kin raba shi da iyayen shi, dangin shi, gabaki ɗaya. Wallahi haƙi ba zai bar ki ba, baƙar munafuka algunguma. Haba ya Zura, ya zaki zuwa har gidana ki jefe da mugayen kalamai? Shin ke baki yarda da kaddara ba ne?" Tana rufe baki Zura ta wanke ta da mari. Kafin ta dawo daga zafin marin suka rufe ta da duka, ta ko'ina duka suke kai mata. Tun tana iya ramawa ta kasa ta zube a ƙasa, sai ihu take da neman agaji. Tsalle Zura ce ta haye ruwan cikinta tana bugu, sai da suka tabbata sun mata dukan da ba za ta mori ba. Sannan suka bar ta. Zura tana wuci. Nan ta soma yi mata gargaɗi. "Kaɗan daga cikin tanadin da ne miki kenan, sai kin gudu da kafar kin bar yaya Ansar, domin ba ajin ki ba ne, ba tsarin auren ki ba ne, shegiya yar mai gadi. Muddin baki bar yaya Ansar ba sai na kasara rayuwarki." Ta karasa magana a ɗaya sa kafa ta take mata ruwan ciki. Wani ihun azaba a ta ƙwalla, idanuwanta suka burkice. Tsoro ne ya kama Libiyutu, ta fusgo hannun Zura. "Zo mi ta kanmu, kada ta mutu asirin mu ya tono." "Ta mutu mana, ai na fi son ta mutu komai ta fanjam fanjam." "Kina hauka ne zu, idan ta mutu mu ma kashe mu za a yi. Ki zo mu gudu tun kafin wani ya gane mu. Ki kalla fa ko motsi ba ta yi." Da ƙarfin tsiya Libiyutu ta Zura suka bar gidan, domin a cewar ta sai ta banka wa gidan wuta. Anar ta ƙone ƙurmus. Bayan kwana 3 tun daga ranar da abin da ya faru da Ansar bai sake fita ba. Idan Anar ta tambaye shi dalilin sai ya fake da cewa saboda ba ta da lafiya shi yasa ya ɗauki hutu. Ta ɓangaren Bobo kuma bai sake koma ta kan Ansar ba, sha'anin gabansa kawai yake. Anar tana kwance a falo, Ansar ya fita masallaci, wayarta da ke aje a kan center table ta fara ringing. Ni ga hannu sai ta ɗauko, ta ga sabuwar namba ce. Kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma wani ɓangaren na zuciya ta ce ta ɗaga. Sallama ta yi cikin muryarta mai daɗin ji. Bobo da ke kwance a kan kujera a gidan sai da ya lumshe ido saboda yadda muryarta ta ratsa sassan jikinsa. Wa alaikum salam, ya ke ma abokiyar wannan murya mai daɗi da sanyaya masoyi. Gaba nan ne ya fara ta ciro wayar da kunnanta ta ƙare wa lambar kallo. Daga baya ta maida kunnanta ta ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri. Ka samu kuskuren namba ne. Idan har hasashe na tabbatar min da anan nake magana, bana tunani na yi kuskure. Na san dole ki yi mamakin waye wannan sabon masoyin naki. Shin ko yana da masaniyar kina da aure? Shin ko kana da masaniyar ina da aure? Ba sai kin wahalar da kanki ba ta hanyar watsa min waɗannan tambayoyi ba. Shi yasa na wutar da ke zan amsa miki su ba tare da kin tambaye ni ba." Ya ɗan yi shiru na sakani, daga baya ci gaba da cewa, "Rana ta farko a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 1 zuwa 2 da idanuwa na suka ga kyakkyawar fuskar ki ba. Tun daga lokacin na rasa sukuni. Anar, ba zan ɓoye miki ba, ke ce mace ta farko da na fara so nake burin mallaka ta kowane irin hali.
Ban damu da kasancewar ki mata aure, burina na sami yarda da amincewarki. Cikin ruwan sanyi zan kwato ki daga hannun wannan sakaran solobiyan mijin naki. Kai da Allah dakata, na ce ka saurara mun malam, har akwai sakarai jahili da kiki mai kwakwalwar dabbobi da ya wuce kai? Na tabbata tun da haka kai nasarar mallakar lambar wayata, kana tabbacin matsayin da mijina yake da shi a wurina. Ina gargaɗin ka da babban murya, kada ka sake barin ƙazamar zuciyarka ta yaudare ka ta hanyar sake kirana, domin hakan yana nufin kana dab da rasa numfashinka, saboda mijina jarumi ne, zai iya farautar rai da numfashinka. Banza sha-sha-sha kawai. Duk da kashe layin, yayin da Bobo ya shiga maza ɗan gajeren gemun shi yana mushirikin murmushi. Ya ce, yarinya, kin ɗebo ruwan dafa kanki. Zan jaza mijinki masifa da bala'i, domin ni ne zan farautar rai da numfashin nasa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.